Namu na cancanta ko kuma wanda aka fi sani wake da shinkafa. Kamar yadda muka ce, muna nan a matsayinmu, yin sak zalunci ne, yin sak cin amana ne, yin sak babu adalci a cikinta. Saboda haka ne muka ga ya dace mu ci gaba da programs ɗinmu kamar yadda muka saba. A wannan satin, ci gaban da muka samu muke son mu yi magana. Na farko, akwai debate da muka shirya ma 'yan takara, 'yan takarkaru, wanda mun kusan kammala shirye-shirye. Don a jiya ne, a daren jiya, Allah ya sa muka kai matsaya game da wayanda muka gayyato su yi abin nan. A cikin gayyatar mu, a meeting da muka karasa na yarjejeniya, mun samo ma'iya wanda suka iya gwanai, wayanda muke ganin cewa su suka dace, kuma 'yan asalin jihar Zamfara, daga university lecturers da kuma masu non-academic staff. An yi kwamiti wanda yake mun samu halartar wannan, ko kuma sun samu halartar taro daga ABU Zaria da BUK Kano da FUG Gusau da kuma Danfodiyo University Sokoto. A duka waɗannan mutanen da muka gayyato mutane ne wanda suke 'yan asalin jihar Zamfara. A daren jiya muka kammala wannan meeting da su, wanda su ne za su yi wannan debate ɗin. A dukkansu kuma sun amince su ba da tasu gudunmawa a kan ceto Zamfara da halin inda muka shiga, inda muka waye kanmu a wannan. Mun kai ƙarshe da cewa a nan da kwana 3 za mu ba da sunayen waɗannan professors guda uku da kuma PhD doctors guda bakwai, don duka-duka mun kammala su 10 ne, kuma dukansu 'yan asalin jihar Zamfara. Za su zo su yi magana da kansu, su wayar ma mutane da kansu, su yi magana da kansu, saboda mutane 'yan jihar Zamfara su samu natsuwa. Don mu muna nan daram, ba za mu rungume kafaɗunmu ba a cikin jiha a ci gaba da wannan. To, wannan babban nasara ce a gare mu wadda ya kamata mu furta ma ko mu gaya wa mutane. Bi'iznillahi, a sati nan da kwana 3 sunayensu za su bayyana da kuma a wurin da za mu yi. A cikin meeting da muka yi, mun kai matsaya za mu yi amfani da Command Guest Conference Hall ko kuma Kings City, wanda suke duk dai cikin jihar Zamfara. Sannan mun kai matsaya ga cewa za mu gayyato 'yan takara, tun da hall ɗin zai ɗauki mutum 300. Sannan mun yanke hukunci cewa a wannan meeting da muka yi, only gwamnoni ne za su yi, wanda suke takarar gwamnoni su ne za su yi wannan debate ɗin. Mun rubuta takarda kamar yadda muka faɗi, mun aika ma kowane party cewa ga manufanmu kuma ga abin da muke shirye-shiryen yi kamar yadda kowace jiha take yi. Shine muke ganin cewa tun da aka ƙirƙiro Zamfara ba a taɓa samun nasarar yin irin wannan ba. Saboda haka muna neman goyon bayan jama'a 'yan asalin jihar Zamfara, masu kishin jihar Zamfara, masu son cin gaban jihar Zamfara, masu neman daidaita rayuwarmu kamar da sauran mutane jihohi suke cikin wannan. Ba zan so in taka in ci gaba da wannan dogon sharhi ba. A wayannan ina ganin kusan abin da muka ci gaban da muka samu. Bayan haka nan mun samu ci gaba da ƙungiyoyi da yawa. Ƙungiyoyi da yawa sun zo suna muna mubaya'a, kuma sun amince duk inda muka tura akalanmu can za su tafi, saboda sun tabbatar da cewa ba mu da wani Ba mu da wani kaman bambanci da kuma ganin cin mutuncin wani. Ille dai matsalar da muke gani cewa bai kamata ba a ce mun je duniya mun yi aiki, mun je mun ga abin da ya kamata, mun je mun ga wuraren da ma ba jihar mu ba an samu aiki kuma an yi nasara. To da mu da malamanmu da 'yan bokonmu da professors namu da malaman makaranta da 'yan kasuwa, wannan ƙungiya tana kira gare su mu haɗa kai, mu dunkule, mu yaƙi duk wani abin da zai kawo ma wannan jihar cikas. Ba wai muna yi ba ne don mu kassara wani ko don mu walakanta wani. Muna yi ne saboda bai dace ba. Duk wanda ya dibi jihar Zamfara zai ga abin da muke son mu gani. Akwai maganganu da ba ma son mu ɗauko su, saboda waɗansu duk da kake son ka kauce ma gaskiya dole sai ka faɗe su. In ka dibi Gusau, ita kanta Gusau da kwatas Gusau, a ce wannan birni jihar Zamfara ce, gashi nan wadda tsararrakinmu Jigawa, Yobe, Gombe da sauransu, idan ka je ka dibi irin ci gaban da suka samu, sai ka dawo ka diba jihar mu, kamar jihar ma an maida ita ma siyasan ma sarauta. Kai ka yi, uban ka yi, ɗan ka yi, jikanka ko surukinka ko kuma wani naka. Abin mamaki a ce wai ma wani daga wata jiha wai shi zai ba da ɗan takara, saboda ɗaya an ɗauki 'yan Zamfara kawai sakarkaru don ba su san ciwon kansu ba, ba mu san abin da muke yi ba. Ba wai ba mu san abin da muke yi ba ne, mun zo ne mun yi shiru, mun koyi siyasar ga, mun ga lungunta, mun ga aibinta. Saboda haka muka ga ya dace mu fito fili mu ja wayan ma mutane da kansu game da wannan tafiya ta wake da shinkafa. Ina mamaki mutane da yawa suna cewa wai a'a, a yi wata ko APC sak ko PDP sak. To mu abin da muke so, kowace siyasa kake ka zauna a siyasar ka, amma kuma cikin siyasar da kake, idan PDP akwai rubabbe, mu a take mu ba za mu mara ma wannan rubabben baya ba. In akwai APC akwai rubabbe wanda bai dace ba, ba za mu zaɓe shi ba. A kowane party muka ga cewa nagari ya fito, muna mashi yakini na yin alheri da kuma ci gaba, za mu zaɓe shi. Amma yanzu kamar da muka yi magana, tun da muke magana shine sa mutane kamar suka tsarge mu. Tun mu da muka taso muka yi NPN gaba ɗaya, Zamfara ta yi gaba ɗaya, muka dawo aka yi ANPP gaba ɗaya, muka dawo muka yi yanzu muna APC gaba ɗaya. Wannan ai jama'a a diba wannan, mutane su diba, muna da hankali, muna da 'yan boko. Shine sa na ji daɗin wannan ƙungiya a lecturori waɗanda suke different universities 'yan jihar Zamfara sun mara mana baya, kuma sun zo sun ce za su ba su gudunmawa. Shine sa muka ce to mu ma yanzu wake da shinkafa za ta zare mu ba su jagorancin organizing din yadda za a yi wannan debate din. Saboda haka ina kira ga jama'a, ga duk political parties na Zamfara, wallahi tallahi wannan program da muka yi ba mu yi shi ba don mu ci ma wata jam'iyya mutunci, ba mu yi ta ba don mu yi ma wani abu. Kuma ko da muka shirya ta, kamar yadda muka yi bayani, kamar yadda duk ake debate haka muka shirya, babu wani cin mutunci, babu wani abu. Kowa ya zo ya ba da tashi manufa. Idan mun zaɓe ka gwamna ka ci, menene za ka yi mana? Shine manifesto, shine abin nan. Mu tambaye ka akan sauran, ba mu ma ne za mu yi ba, wanda zai anchoring din wannan program din shine zai yi. Saboda haka anan zan tsaya in yi amfani da wannan damar. Akwai ƙungiyoyi, duk da yake mun yanke hukuncin cewa yau ba za mu anshi kowace ƙungiya ba, amma ƙungiyar da ta riga ta iso akwai su, ga sunan. Amma yanzu mun ga masu wannan ranar ba ta ansa ƙungiya ba ce, bayani ne akan program ɗin da muke ciki. Sannan the next day, kamar yadda nace, insha Allahu iyakan issues ɗin da muka yi discussing kenan. Sai dai idan na manta, mai girma mataimakin chairman na wake da shinkafa zai yi bayani game da maybe abin da na manta cikin maganganun, tun da ba mun rubuta su a takarda ba ne. Zan yi amfani da wannan damar mu anshi wata ƙungiya wadda take da suna, shi zai faɗi chairman ne na ƙungiyar da ita ƙungiyar gabaki ɗaya, Amma zai yi bayani da bakin shi, ku ji sunan ƙungiyar, ku ji sunan shi, kuma ku ji sananne ne a cikin Gusau. To irin wannan ƙungiyar yanzu a yau muna da kusan ƙungiya 15 wadda take son ita ma ta yi the same thing, su zo su muna me ake ce bayan mubaya su game da wannan tafiya da sauransu.
Bayyana
Assalamu alaikum, bisalam.
Rahmatullah. Sunana Sama'ila Hussaini, Chairman na Northern Nigerian Youth Organization, ƙungiyar matasa 'yan Arewa reshen jihar Zamfara. NNYO ƙungiya ce mai cin gashin kanta, it is a non-governmental organization. Idan an ce non-governmental organization, ana nihin ƙungiyar da bata raɓi gwamnati ba. To kuma muna da branch a kowane sassa na Najeriya, shi yasa ake ce mata Northern Nigerian Youth Organization. Nan ne a matakin jihar Zamfara, NNYO mukan gudanar da abubuwa kamar haka. Sensitization and Education Department ne mai cin gashin kansa a NNYO. Babu abun da muke yi sama da faɗakarwa, ilmantarwa da kuma samarwa matasa gurabun karatu a kowane mataki a jihar Zamfara. Akwai kuma fannin skills acquisitions and sales and skills acquisition. Wannan fannin karantar da matasa muke yi hanyar dogaro da kansu ta yadda za su iya cin gashin kansu ba sai sun zamo cima kwance ba. To wannan tafiyar, alhamdulillah, ta wake da shinkafa mun jona ta ne a ƙarƙashin aspect ɗin program ɗinmu na sensitization and education. Bayan mun fahimci manufofin da ke tattare da wannan tafiyar, shin me an manufofin tafiyar? Ita wake da shinkafa tafiya ce mai magana kan cewa a jihar Zamfara yanzu an hita batun wai ai siyasar jahilci, saboda siyasar sak ta jahilci ce. Idan ya kasance da cewa mutumin ƙwarai ya fito, kowace ƙungiya ya hito, a hito a zaɓe shi a yi shi. To wannan shi a dalilin da ya samu a matakinmu na Northern Nigerian Youth Organization, a matsayinmu na jagororin matasa, muke ganin lallai tabbas ya kamata matasa. Wannan tafiyar ba ta zagin kowa ba ce, ba ta ɓacin kowa ba ce. To mu a matakinmu na NNYO, as a non-governmental organization, non-political organization, but nauyi ne kanmu mu wayar da kan jama'a, mu kuma lurar da su cewa harkar siyasa yanzu an daina ta jahilci. Ku dubi wa ya kamata ku zaɓe shi, kamar yadda za a yi a lokacin debate. Kuma wannan debate ɗin, kamar yadda mai girma ciyaman ya yi bayani, za a gayyato farfesoshi ne da doctors a matakan jami'o'i mabambanta a 'yan jihar Zamfara, a jami'o'i mabambanta a jihar tamu ta Zamfara, sai su zo su kasance matsayin judges. Mu kawai abunda an na NNYO da sauran ƙungiyoyi, mu yi sensitizing ɗin mutane kuma mu sanar da su cewa kai, ku hito ku zo ku saurari mutanen da za ku zaɓa. In kun ka waɗanda za ku ba wa ragamar mulki tsawon shekara 4, ku saurare su. In kun ka saurare su, ku zaɓi wanda kun ka san cewa lallai tabbas wannan zan iya bashi amana ta rayuwata, ta dukiyar jama'a da komi na tsawon shekara 4. To in kuma mutum kun ga, sai ku gwama tsakaninsu, ga sunan kowa ya yi bayani, za a ba wa kowa wa'adi na lokacin da zai ɗauka ya yi bayani, ku saurara, sai ku yanke hukunci. In kun ka yanke hukunci, duk wanda an ka zaɓa, alhamdulillah. Amma mu abin da muka so da kuma kiran da muke yi wa matasan jihar Zamfara da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara ga baki ɗai shine a hito a zaɓi waɗanda an kasan sun cancanci a zaɓe su. Gada a yi sak, a zaɓi cancanta. Allah ya muna jagoranci, ya muna taimako, kuma ya ƙarfafa wannan tafiyar tamu, ya ba mu ikon cimma manufofinmu na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu a halin yanzu, kai tsaye muna tare da wayannan kafafen yada labarai na zamani, wato na new media kenan.
Wanda akwai Ɗan Kullum TV Online, akwai Bahsan Online, akwai Cargo Online. Yanzu dai muna tare da ciyaman na wake da shinkafa na jihar Zamfara, Colonel Rabi'u Garba Yandoto, da kuma mataimakinsa da kuma sauran ƙungiyoyi da sakatarorinsa. Kai tsaye tambaya zuwa ga mataimakin ciyaman na wake da shinkafa.
Na'am.
Kwana biyu mun tattauna tare da kai da suka wuce na irin yadda kai muna bayani yadda wannan ƙungiya take da kuma abin da kuke son ku cimmawa. Yanzu menene, wace matsaya kuke a halin yanzu?
Na'am, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya zama wajibin mu koyaushe ina taken wannan na godiya wurin Ubangiji. Ya zama wajibin mu gode ma Allah madaukakin sarki, domin akwai sirri matuƙa cikin godiya wanda Allah da ya halicce mu shi kaɗai ya san sirrin da ke cikin godiya wajensa. Amma daga ƙarshe ya ma kansa alƙawali, duk lokaci ko duk bawan da ya kalli wata ni'ima wadda Allah ya masa ya gode ma Allah, to Allah zai ƙara masa. To alhamdulillah akan wannan ni'ima da Allah ya ba mu ta lafiya da tunani da hankali, kuma da bayyane ko da mayyaze ko da rarrabe fari da baƙi, gaskiya da ƙarya, duhu da haske. Saboda duk wanda Allah ya ba wannan ya gode ma Allah. Gaskiyar magana, ƙungiyar wake da shinkafa wadda Allah ya sa ma albarka cikin ƙanƙanin lokaci, kuma da ya sa mata albarka, so da Allah na iya sa albarka abu amma a ɗauki dogon lokaci mutane ba su fahimta ba. Allah kuma yana iya sa albarka al'amari nan take sai ya cusa, don shi ke sawa sai ya cusa a cikin zukatan mutane har su ɗauka jikinsu, zuciyarsu ta ɗauki cewa lallai abun nan daidai ne. So gaskiya babu abin da za mu gode ma Allah bayan babu abin da za mu yi ba mu gode ma Allah. Ƙungiyar wake da shinkafa, kai wanda ke tambaya na da al'ummar jihar Zamfara sun san cewa ƙungiyar wake da shinkafa ta shiga lungu-lungu, ta shiga saƙo-saƙo, ta bigi zukatan duk wanda baka tunanin ta buga, domin samun taimakon Ubangiji da ta yi, domin manufofin da take da suna alkhairi, domin ƙudurorin da ta ɗauko waɗanda Allah ya sa cikin zukatan mutane, kuma Allah ya sa suka yarda da al'amarin. Shi yasa koyaushe manyan 'yan siyasa, waɗanda ma ba 'yan siyasa ba, za ka ji suna magana wake da shinkafa. Kamar yadda na ce, Zamfara ya kamata mu gode ma Allah. Idan akwai wani wuri da muka kirkiro wannan ƙungiya, Zamfara ce. Amma yanzu zan iya ga maka kusan jiha 10 waɗanda suka ɗauki wannan ƙungiyar kuma suka ce lallai mu ba su format yadda muke yi tafiya da ita, kuma su ɗauki alƙawarin za su tafi da ita haka nan. Jiya jiya wani ya kiran daga Benue, na gaya mashi, na tura mashi interview da muke yi, kuma ya gamsu, ya yadda, ya aminta. Daga Bauchi wani ya kira ni, Kaduna wani ya kira ni, Kebbi ya kira ni. Kaga har a ce ci gabanta sai dai mu gode ma Allah. Kuma ina tabbatar maka yanzu duk da cikin Bila akwai wake da shinkafa, saboda albarka da Allah ya sa mata. Duk wata jiha da ka sani yanzu magana da nake, duk wani ɗan siyasa da ka sani a wannan ƙasa ya san wake da shinkafa. Labari ya zo muna, idon mu sun gadan muna. Saboda haka babu abin da za mu yi bayan mu gode ma Allah, kuma sai abin da ya ci gaba insha Allah.
Mai girma mataimakin ciyaman.
Na'am, Basan.
Bayanai kuma kayan tsokaci.
Na'am.
Kana ganin wannan ƙungiya taku mutane ba za su yi zargin cewa maybe kila wata kwangila ce kuka anso ba, wani abu ke son ku cimmawa, da kun cin mai za ku jaye ku bata?
To alhamdulillah, kusan ba kai ne ka taɓa yi min wannan tambayan ba. Da muna da wata Hausa sukan ce kyakkyawar safiya tun daga maraicenta ake ganewa. Ai wannan kalma ta cancanta, da mai son gaskiya da mai son ƙarya, da musulmi da kafiri da wanda ma bai da addini ya sa abin da ake ce ma cancanta. Saboda haka ina ganin wannan kalma ta cancanta kalma ce wadda kamar abin da nake cewa wannan mun fara sai ƙarshen rayuwarmu, kuma ban ga abin da zai samu ba wannan ba. Kuma ni kaina ina roƙon Allah kada Allah ya sa in bar irin wannan tafiya da muka ɗauko. Ban fata in banta, ban tunanin in banta, kuma ban roƙon Allah ya kawo abin da zai sa in banta, domin ina da yaƙini wata mafita ce Allah ya kawo muna, ina da yaƙini wani taimako ne Allah ya kawo muna wanda ba mu tunani ba mu tsammani. To ina magana Allah ya taimake ka haka yi tunanin watsa da taimakon da Allah ya maka kama wani? Kaga wannan shirme ne, rashin tunani ne, rashin hankali ne. Daga ƙarshe ma baka san wace irin jaraba za ka samu daga wajen Ubangiji ba.
To za mu dawo ga ciyaman na wake da shinkafa na jihar Zamfara, Kwanar Rabi'u Garba Yandoto. Kasancewa kai ne jagora, dukkan wasu bidiyo da muke gani a kafafen yada labarai na zamani da kuma conventional media, za mu ga kai ne ke ta magana akan wake da shinkafa, wake da shinkafa. Shin an ka ce wake da shinkafa, me ake nufi?
Ana nufin cancanta. Straight cancanta shine wake da shinkafa. Wannan logans din Shine yanzu ko yanzu in ka lura a Zamfara, APC za ta ce maka su a yi shinkafa sak, don na ji su. PDP sun ce a yi wake sak, ko ba haka ba? To in ka haɗa su da sauran jama'u misali, don wayan ga su manyan jama'iyyu ne a Zamfara. Sannan su ƙananan sauran parties ɗin ƙananan wanda ba a ma san su ba a can da, sai zuwan su yanzu ya ba su dama su fito a gansu. So idan ka haɗe wake da shinkawa, ka haɗa parties ɗin gabaki ɗaya. Shi ne sa waɗansu ke muna da mummunar zargi, kamar yadda ka ce mu an so kwangila, ko kuma waɗansu sun ce mu an so kwangila. Yes, akwai wanda suka ce mu an so kwangila. To waɗanda suka ce mu an so kwangila misali, me suka gani a gare mu wanda ba mu da shi sai da muka ƙirƙiro wake da shinkafa muke yi? Akwai? Babu. Illa dai kamar da kace, ita kanta APC misali ta Zamfara ba ta son ta ji an ce wani wake da shinkafa. Haka ita ma PDP din, har gwamma PDP, saboda watakila su sun fahimci kamar tunanin tunda ni ina ɗan APC ne na ce ai wake da shinkafa, to ko da yau kamar da ita APC ta tsangwame ni ya yawa, idan zan koma PDP misali, ina na a PDP, kuma ko a PDP din za mu cire waɗanda ba su cancanta ba, don za mu gaya masu gaskiya. Mu yanzu abin da muke gani cewa mun kai shekara kusan 50 zuwa 60, ban ga wani mahaluki ko wani wanda yake tunanin kidnapping ko wani wanda yake tunanin ai rayuwar mu kaɗai ce za ka ɗauka. Duk lokacin da Allah ya sa aka ce kwananka ya ƙare, magana ta ƙare, case close. Babu wani wanda zai iya kashe wani ko halaka wani face sai Allah ya amince. So ba mu ga dalilin da zai sa misali wai ni ina chairman na wake da shinkafa, don na fito da program na a cancanta gaskiya, wai ya yi tunanin cewa zan ja baya ko zan ji tsoronsa. Ya tuna cewa ni tsohon soja ne. Sojan ma da ake magana, su je su tambaya, na shiga soja a matsayin kurtu shekara 15 ko 12 kafin na zama ofisa, kafin na je na university. Bayan na yi na gama university, sannan aka dawo da ni na je NDA na yi training. Bayan na gama, an tura ni China, na koyo yadda ake yaƙi ba tare da bindiga ba. Sannan da na dawo siyasa, ina gaya maka the list appointment ba irin bagaran ɗin da ba su yi ba a wannan APC. Na shigo daga APC na koma PDP, duk cikin koyon in ga menene. Duk cikin shekara kusan 7 ɗin nan, abinda na kwaikwayo a jihar Zamfara, suna son su mai da siyasar jihar Zamfara family family, wanda ni ce no, capital no, capital no. Kaga wai mutum wai shi bai makaranta ba, bai san wani. In fact, ni ina mamakin irin issues din Zamfarawa. Ya kamata mu gaya mu kanmu gaskiya. Muna da professors. Jiya da muna research, Tsahe kaɗai tana da kusan professor huɗu, haka Gusau, doctors. Wayannan ina gaya maka academics, academicians. Akwai duk inda ka ji an ka ce ɗan Zamfara, za ka iske akwai yan Zamfara, akwai wanda suka shahara, amma kowa ya dunkula hannu saboda ɗaya kwaɗayi da tsoro. To kun samu jagora, shi ne sa muka ba da rayuwarmu, muka ba da duk abin da za mu bayar, mu yi jagorancin duk yadda za a yi, za mu canza tafiyar jihar Zamfara. Wannan magana sak, kamar da nace, kowane ne shi ya ce sak zalunci ne.
To yanzu menene matsayin ku?
Matsayin mu kenan.
A na 'yan takara, akwai 'yan takara a jam'iyyar PDP, akwai su a APC, akwai su a sauran jam'iyyoyi, tun daga matakin shugaban kasa, gwamnoni. Yanzu menene matsayin ku a matsayin ku wannan ƙungiya ta wake da shinkafa?
Ka san matsayin mu shine za mu zaɓi cancanta, saboda matsalolin da muka hango da suke zuwa. Da can ba mu da yawa, ƙungiyoyi sun shigo mu, waɗansu a minayace, waɗansu tsakaninsu da Allah. Mun zauna mun yi mitin, mun ga cewa ƙarshenta wannan wada kan A wanga zangon da muke ciki, ko da shi kaɗai muka tsaya, mu bar sauran lamura, jama'a su zaɓi cancanta. Shi ma babban ci gaba ne kuma babban alheri ne, saboda ko a cikin nan wurin akwai wanda zai ce wannan ya cancanta. Mun zauna meeting kusan sau uku, muna samun irin matsaloli na cikin gida wanda kuma kowane ƙungiya za ta same su, cewa a'a, mun ga wannan, mun yi screening ɗin shi, mun ga cewa ya cancanta. A daina kassara wasu, kiran suna da sauransu. Muka bar wannan, muka dawo sai muka ce to mu ci gaba da wayar da kan jama'a game da wannan, mu ga cewa jama'a su fahimci wannan ƙungiyar. Shine sa kamar yadda ce maka muka yarda cewa to ko da yanzu wanga debate din yana ɗaya daga cikin criteria ɗin da muke ganin cewa ci gaba ne wanda ba a taɓa yi ba. Mun yi organizing ɗin, sannan mun ɗauke shi mun hannun tama 'yan jihar Zamfara waɗanda suke masu ilmi su yi shi, saboda su sauran jama'o'i su samu natsuwa game da wannan debate. Yana ɗaya daga cikin abin da muke ganin cewa mun yi matsaya a hakan. Duk da hakan nan mun yi tunanin cewa mu bari babban matsalan mu ta zaɓe a jihar Zamfara shine kujerar gwamna, don gwamna shine wuƙa da nama, shine wanda zai iya yin duk waɗansu abubuwan, misali matsalar tsaro, matsalar education, matsalar health, matsalar economic abin nan, duk wata matsala. Idan muka samu gwamna wanda muka ganin cewa ya dace, yana da ilmi, yana da hankali, yana da kula, yana da wayannan, su muke son mu gano don mu ƙara gaya mu talaka kamar da su suka ba mu amana cewa in zaɓe ya zo za mu sunkuta gaba ɗaya mu zaɓi wanda ya dace da sauransu. So insha Allah a nan wannan matsayin muke kanta, ba mu san abin da Allah zai yi ba gobe.
To cikin minti 2, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Sakon da nake da shi, kamar yadda nace, mutanen jihar Zamfara su yi haƙuri su gano manuwar wannan tafiyar. Duk waɗanda kaga suna faɗa game da wagga tafiyar, kwaɗayi ne ko kuma suna makale da waɗansu. Don abin da yake faruwa yanzu, babban abin da yake faruwa, za ka ga cewa jihar Zamfara abin da yake kassara su waɗannan shine za ka ga duk wanda yake siyasa bai son ya hito shi kaɗai ya ce zan yi siyasa saboda Allah, zan yi siyasa saboda Allah. Don kamar da shi malamai suke cewa duk mutumin da ya jefa ƙuri'a shi sai Allah ya tambaye shi me yasa ya jefa ƙuri'a shi ga wanda ya jefa ƙuri'a shi. Ya zama ya haramta kai a matsayinka na talaka, a matsayinka na wani ya ce a wai ya jefa ƙuri'a shi saboda a bashi kuɗi. Saboda haka yana ɗaya daga cikin wannan saƙo da nake son na yi amfani da shi na isar ga mutanen jihar Zamfara.
To muna godiya mai girma ciyaman. Za mu karkata tare da shugaban wannan ƙungiya da ya kawo muku ziyara kuma kuka amshe shi. Menene makasudin zuwanka a wannan babban taro da aka yi na wannan ƙungiya ta wake da shinkafa a yau?
Kamar yadda, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na bayyana ɗazun cewa a NNYO dalilin da ya sa mun ka zo mu yi mubaya'a da wannan tafiyar ta wake da shinkafa bai wuce cewa ba gaba ɗaya manufar tafiyar abu guda ne, cancanta. To mu ko ba abin da muka so da kuma buƙata ga matasa da kuma jihar Zamfara gabaki ɗaya sama da yanzu abin da ya cancance mu a samu shugabanni na gargari waɗanda mutane su na zaɓe su sun ka iza su saman kujerar nan la'akari da cancantarsu. To wannan shi ad dalilin da ya sa mun ka zo domin mu yi mubaya'a da wannan tafiyar, mu ma mu ba da tamu gudunmuwa ta huskokin da muke iya bayarwa. Kuma insha Allahu ina mai tabbatar muku da cewa wannan ƙungiyar ta NNYO za mu sanar da duk gaba ɗaya members ɗinmu da escorts ɗinmu a kowane local government su hito su bayyana mubaya'ar su ga wannan tafiyar. Kamar yadda shi mai girma chairman ya bayyana, ainihin ita wannan tafiyar ta wake da shinkafa ba ruwanta da wani fati kuma ba ruwanta da wani ɗan siyasa, sama da cewa kawai abin da ake so talakawa da al'ummar jihar Zamfara su hito su zaɓi wanda sun ka san ya cancanci ya jagorance su.
Wannan shi dalilin da ya sa mun ka taho domin mu yi mubaya'a, la'akari da cewa wannan ya yi daidai da ɗaya daga cikin manufofinmu na kayan samarwa jihar Zamfara da shugabanni na gargari. Wannan nauyi ne da ya rataya ga wuyanmu a matsayinmu na jagororin matasa. Na'am.
Last your closing.
Alhamdulillah, akwai sako na ƙarshe wanda nake so in isa ga 'yan uwa musulmi da al'ummar wannan jiha: mu ci gaba da addu'a, domin Allah ya faɗa a cikin littafin sa, su da za ku ga kuna son abu babu alkhairi, kuma za ku ƙi abu akwai alkhairi. Da ƙarshe Allah ke cewa shi ya sani, mu ba mu sani ba. Kuma kamar yadda nake faɗi na daga ƙarshe, ina son isar da saƙo ga al'ummar jihar Zamfara: ba mu muka ƙirƙire ta ba, jaddadar da ita ne muke yi, domin dukkan malaman addini sun yi ittifaki akan a yi wake da shinkafa. Saboda haka mu jaddadawa ne muke yi ga magana da suka faɗi. Sannan kuma ina son mu yi addu'a, mu roƙi Allah alkhairi. Kamar yadda na ce, Allah na faɗa a cikin littafinsa, sau da yawa za ku ga ba ku son abu akwai alkhairi, ko za ku so abu babu alkhairi. Allah shi ya sani, ba mu sani ba. Muna roƙon Allah, ba wake da shinkafa ba, ba shinkafa ba, ba wake zalla ba, duk abin da ya fi alkhairi a wajen al'ummar Zamfara, Allah Ubangiji ka tabbatar muna da shi, ko da bai daidai da abin da muke so ba. Allah ka ba mu wanda tausayin wannan jiha da 'yan wannan jiha ke cikin zuciyar shi, ko waye shi, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafar da shi, Allah ka shige masa gaba, domin Allah ya alƙawalin, kamar yadda na ce, zai taimaki duk wanda damuwan wani take a hannunsa, balle al'umma baki ɗaya. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ka taimaki duk wanda damuwar al'ummar jihar Zamfara da tunaninsu da ganin ya zama silan fitar da su a cikin wannan yanayi. Allah ka taimake sa, Allah ka karfafar da shi. Sannan kuma abu na ƙarshe, maganan da Malam Ibrahim Wakkala ya taɓa yi, ina son al'umma su ɗauki wannan. Duk wanda ya zo ya ce maka kai shinkafa zalla, ka tambaye shi akwai hujjar da zai baka wadda za ka faɗi ranar lahira wadda za ta zama hukunci gare ka. Don nama wani irin wannan tambaya shekaran jiya, babban mutum ne ya ce yana so in ba wake da shinkafa. Na ce mashi na mashi alƙawarin zan bari, amma akwai tambaya guda wadda zan masa: wani abu zai faɗa mun wanda zai zama hukunci gare ni gaban Allah wanda zan bayar na in shinkafa zalla? Abin da ya kashe waya, bai sake min magana ba, na kama kira bai ɗauka ba. Saboda haka kuma Malam Ibrahim Wakkala ya ce akwai bayan Allah da suka zo wajen shi suka ce shi da su zaɓi wane da su zaɓi wane, shi zai zama shaidu gaban Allah gobe kiyama? Ya ce ba zai zama shaidu ba. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara, duk wanda ya ce maku koyi shinkafa zalla, idan ma mutum ya ce maku koyi wake da shinkafa, idan ya yarda zai zama shaidu gaban Allah gare ku gobe, ku zaɓe shi domin yanke hujja. Muna fata Allah Ubangiji kai mana taimako, Allah kai mana jagora. Wannan ƙungiya ta mu, Allah ka ƙara sa mata albarka. Duk wani mai son kawo tangarɗa a cikin ta, kowaye shi, kowa ake ce mashi, Allah ka sani, ka san abin da muka ɗauko. Wannan aiki ba namu ba ne, na malamai ne. Allah kai ka ce ai haka. Allah Ubangiji ka sa mu ka karfar da mu a cikin sa. Allah ka mana kariya, Allah ka shige mana gaba. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.